Idan ka hau jirgin sama ya gara, ya yi gudun da mota ba za ta iya yi ba, ya ɗaga ya yi sama ya yunƙura, kafar da ya gara da ita ta koma ciki, to a nan za ka gane cewa hakikanin la manja wa la malja minka illa ilaika. Babu mafaka, babu muguda, babu inda za a samu fakewa daga wajen Ubangiji sai dai an koma gare shi. Saboda wayanka gaba ɗaya ya ƙare, ƙofofi a rufe suke, ba za ka iya rikitowa ba ko matsala ce ta faru. Ko ka yi ihu, sunansa ihun ka banza. Kwanaki mun taɓa tafiya, muka sauka a wani yanayi na iska a daidai inda za mu sauka a Abuja, ana ruwa da iska sosai. Bayan ya gama ɗawafi da mu, mun fi so bakwai muna ɗawafin Abuja, ya kewaya ya kewaya. Daga baya dai ya shahada, ya ce kawai za mu kutsa, yanayin ba shi da daɗi, amma dai za mu kutsa. Dai inda na ji daɗi sai ya ce insha Allah. Eh, a ci sa'a mai sallah ne. Wallahi da ya kutsa ya shiga rugugugu rugugu, mun fi minti 10 ana wani rugugi, iska tana kaɗawa da mu. Mana abin da zai burge ka da ni'ima ta musulunci, duk inda na waiwaya na kalli musulmi sai ka ga bakinsa yana motsi. Wanda ba musulmi ba, Jesus, wayo Allah, ihu ye ihu kala kala. Wallahi in kaji da aka samu ya sauka suka yi tafi, ana gama tafi wasu sai banɗaki, sai gosulo a banɗaki, gaba ɗaya ciki ya ruruce. To ina za ka je? Ai banda hasbunallahu wa ni'mal wakil baka da abun yi a wannan yanayin. Me za ka iya? In ka yi ihu ma me amfani ihunka? Ka kira Allah, in ya kaddara za ku sauka sai ya sete ta al'amarin ku sauka. In ya kaddara tafiya ce sai ka tafi da kyakkyawar kalima, ko ba haka ba? Amma ihun ka banza ne ai. To daga cikin ni'imomin Ubangiji yadda ya sauwaƙe mana sararin samaniya, ɗan adam yake kutsawa ciki, ya kutsa ciki ko ta hanyar a waɗannan rocket da ake wullawa ko kuma ta hanyar jiragen sama da za a shiga a yi tafiya mai nisa, tafiyar da za a yi kwana da kwanaki ana yi, sai a yi ta a cikin awa 2, awa 3. Yawanci ba za ka fahimci ni'imar tafiya a jirgin sama ba sai ka kwatanta ta da tafiyar da za ka yi ta a mota. Da za ka gwada ka tashi daga birnin Maiduguri ka nufi Ikko, sai kai wuni 2 a hanya da kwana 2 kana tafiya. Wanda ya tashi a jirgin sama awa 1.5 ya sauka ko ƙasa da haka. Kai kuma ka yi wuni 2 kana tafiya. Ka san aka ce maka an yi awa 5, awa 6 yanzu da ake yi zuwa Makka, sai ka ga tafiyar ba za ka gane ta ba, amma saboda ba a tafiya a mota. Amma wanda yake tafiya, idan ka fahimci tafiyar mota zuwa Lagos daga Maiduguri, to anan za ka fahimci ni'imar da Allah subhanahu wata'ala ya yi wa ɗan adam ta hanyar jirgin sama.